Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kura da Fatar Akuya. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda muryar da ya yi amfani da ita sai ta ƙara armashin maganar. Ni ba zan dawo ba saboda mugu ne kai, ba ka da tausayi. Ta ce tana maƙe kafaɗarta tare da ɗan hararsa. Ki yi haƙuri ƙanwata, duk laifinki ne kika rikita yayan naki. Amma hakan ba zai ƙara faruwa ba. Ya ce yana mamakin kalaman da suke fita a bakinsa. Janye jikinta ta yi jin ya ƙara matse ta, bakinsa ya kai zuwa nata wanda ya sa ta rufe ido tana kau da fuskarta. Kan kujera ya ja ta suka faɗa tare da kai hannu zai haɗa ta da jikin shi. Wallahi ka sake ni ko na taƙarƙare na ƙwala ƙara, kowa na gidan nan sai ya fito. Na kuma gaya musu abin da kake mini. Ki yi mana, dama ai an san ba karatu aka haɗa ni da ke na koya miki ba. Matata ce ke, I have any right, ya ce tare da matso ta. Ganin abin da yake shirin yi ta takure ta buɗe baki za ta yi ƙarar. Ya san za ta iya, wannan dalilin ya sa ya sake ta da sauri daidai lokacin da ta fara ƙoƙarin za ta yi ihun. Da gudu ya biyo ta ta kwasa, ganin ya biyo ta zai kama ta, karaf suka ci karo da Ummu da ta kawo masa furarsa da ake ta jira ta dawo ta ɗauka. Awo, iye! Ga Hajiya Baba can na magana a raba aurenku, ke kina nan kina soyayya da miji har da wasan guje-guje. Gidan uban wa kika ga ina wasan guje-gujen da shi? Biyo ni fa ya yi, ni kuma na gudo. Ai na gani haka ne, munafuka, ungo furarsa ki kai mishi, ana ta jiran ki ki dawo. Hala bacci kika yi. Mutuwa na yi na farfaɗo, kuma ba zan karɓa ba. Ki zubar in kin ga dama. Ta ce tare da tafiya tana hararta. Ajmal da ya saki dariya ganin yadda ta arce, komawa ya zauna tare da buɗe kular zai zuba abinci. Girgiza kansa yake da tsadadden murmushi a fuskarsa don ya ɗauka rashin kunyar za ta yi masa kan abin da ya faru. Hajiya Baba, babu ruwanki da rayuwar yaran nan, don haka kafin na wuce gobe Janna za ta koma ɗakinta. Eh, ki nuna mani iko da ke kika haife ta. Na ga babu uban da ya yi shawarar haɗa auren sai ni. Shi ne za a nuna mani ba ni da iko a kansu? Babu wanda ya ce miki haka. Maganar gaskiya ake yi. Ya furta hakan cikin taushin murya. Janna da ta shigo jin maganar da suke yi ya sa ta shige ɗaki don ita kanta ba ta san tana son komawa ba ko ba ta buƙatar hakan. Mom ba ta koma ba sai da ta kira shi ya ɗauki matarsa, wanda hakan ya ƙara masa ƙima da martaba a idanunsa. Tsaki Hajiya Baba ta yi ta miƙe tana cewa in dai ni jikar mai gishiri ce ba zan ƙara saka bakina kan auren nan ba. Ki je ya kashe miki ‘ya tunda azzalumi ne. Kunya sosai ta lulluɓe shi har ya fito daga sashin ya kasa ido biyu da Mom. A hanya babu wanda ya yi wa juna magana, kowannensu da abin da yake saƙawa a ransa. Ajmal tara matansa ya yi a falon shi. Bayan ya musu nasiha bai ɓata lokaci ba ya sanar da Mushrat tsarinsa na raba kwana bibbiyu. Hankalinta ya tashi matuƙa domin ba ta yi tunanin abin da zai gaya mata ba kenan. Ba za ta taɓa yiwuwa ba Zauji. Na yi sharing ɗinka da wannan ‘yar figegiyar yarinyar da na isa na haife ta. Fuhu ta yi ɗakinta tare da faɗawa kan gado ta sa kuka bayan ta kira Anty Fatima. Janna miƙewa ta yi ba ta kalle shi ba ta ce ni ma ba zan ƙara shiga ɗakinka ba ko da na dawo don ba na son takurar tsohuwar nan ne. Fata nake na kammala karatuna na bar gidanka. Ta ce tare da ficewa, sai suka bar shi a tsaye riƙe da hannu yana mamakin yadda aka yi duk suka raina shi. Ya yarda ya amince duk namijin da ya tara mata biyu dole ya zama suna juya shi duk girmansa. Tsayawa ya sai kuma ya fara safa da marwa yana zagaye a falon cikin rashin tunanin mafita. Ɗakinsa ya shiga ya yi wanka ya fice gidan ba tare da kula kowacce daga cikinsu ba. Janna ɗakinta ta kulle ta kunna kallo ta yi kwanciyarta. Kewa ke damunta wanda ta kira Ummu suka ci gaba da hira har sai da katinta ya ƙare. Ajmal na ofis amma hankalin shi gabaki ɗaya yana can gida gurin matansa. Musamman Janna da ya san za ta yi kaɗaici don Mushrat ta wuce aiki. Wayarsa ya ɗauka ya yi kiranta wacce take falo zaune da wayarta tana kallo. Hello, waye? Ta ce duk da ta san wanda ya yi kiran.
Tambayar ya kular da shi sosai, wato ba ta da lambarsa. Kashe wayar ya yi ya fasa magana da ita, wanda ya sa ta yi murmushinta ta ci gaba da kallonta. Bai shigo gidan ba sai da daddare bayan ya sallar isha. Sashin Mushrat ya nufa, wacce ko kallon kirki bai samu ba. Ya mata maganar duniya ta ƙi kula shi, daga ƙarshe kuka ta saka mishi. Haushi da takaici ya sa bai kalle ta ba ya fice daga ɗakin. Mushrat ta ƙara sakin kuka tare da ɗaukar aniyar za ta yi duk abin da ya kamata ya zama nata ita kaɗai. Ɗakinta ya shiga, tana bayi tana wanka. Zama ya yi a ɗakin yana danne wayarsa, zuciyarsa fes, ji yake babu wanda ya kai su farin ciki. Da ta fito ta gan shi fuskarta babu yabo ba fallasa, ta wuce ta ɗauki hijabi ta saka. Me za ki ɓoye mini bayan jikinki ya zama nawa? Kuma mene ne ban gani ba a jikin? Shiru ta yi tare da jin matsanancin kunya ya lulluɓe ta. Tana mamakin yadda aka yi ya canza mata haka. Tasowa ya yi ganin babu magana, ya karɓi man hannunta zai shafa mata. "Please, ba na so," ta ce cikin taushin murya tana kau da idanunta. "Taimaka miki zan yi, kin san dole na kula da ke duk." Sai ya yi shiru jin nauyin abin da zai faɗi. Don wani lokacin shi kansa mamakin kansa yake yi. Karɓa ta yi ta ijiye tare da sanya hannunta ta tura shi ya fita. "Ba na so, ka fita na sa kaya." Dariya ya fara tafiya sai kuma ya tsaya daidai kunnenta ya ce, "Ni fa kwana biyu kowa baya buƙata ta. Amma babu komai, bari na san maganin ku. Antinki ta kore ni yanzu, ke ma har da tura ni. Ni ina ruwana, ka je can gurinta." Ta ce mishi cikin tura baki. Fita ya zauna a falo har ta gama shiryawa ta fito. Ganinsa a falon ya sa ta ɗan tsaya, sai kuma ta juya za ta koma don sam ba ta sakewa in yana gurin. "Jiranki nake yi ki zo mu je mu kwanta, kin san yau ke ce da girki. Duk da ma in ban da kwanan babu wani abu da za ki yi mini. Ga shi nan za ki bar ni na kwana da yunwa." "Ni fa ban ce ka raba kwana ba, saboda ba zama ni na zo yi ba. Ina kammala karatuna zan bar gidanka. Don haka ka zauna da matarka lafiya." Tana faɗin hakan ta yi zamanta ba tare da ta ƙara kallon shi ba. Duk da fuskarta bai bayyanar da gaskiyar abin da ta faɗi ba, amma sai da gabansa ya faɗi. "Ni ma ce miki aka yi na yarda na zauna da ke ne har abada? So nake na kula da amanar da Mom ta bani, kuma kin ga Umma ba ta nan, sai na ɗebe miki kewa." Shiru ta yi wanda bata ce komai ba saboda tsoron kwanan ita kaɗai take yi. Hannu ya miƙa mata tare da tsare ta da ido. Tsintar kanta da miƙewa ta yi ba tare da ta miƙa masa hannun ba, ta nufi ɗaki. Wayarta da abin da za ta buƙata ta ɗauka sannan suka tafi. Binta da kallo yake yi, sam bai san tana da sauƙin kai haka ba, ya ɗauka zai sha wuya sosai, musamman yadda ya san ta da taurin kai. Ashe ba haka ba ne, don kawai yana mata ƙarfe-ƙarfe ne ya sa ba ta jin maganarsa. Da suka shiga ɗakin sai ta ji tsoro sosai, take abin da ya faru ya dawo mata, wanda har sai da ya gane tsoro take ji. Kwanciya ya yi ba tare da ya ce mata komai ba, ya miƙa mata hannu. A maimakon ta isa gare shi sai ta koma kan kujera ta yi kwanciyarta. Sai da bacci ya yi nauyi ya ɗauko ta zuwa gadon, bacci sosai suka yi har sai da gari ya waye. Janna da ta ji daɗin bacci ta farka lokacin da yake ƙoƙarin zare jikin shi don ya shiga bayi ya wanka ya yi alwala. Ganewa ta yi a jikinsa ta kwana, shi ya sa baccin ya mata daɗi sosai. Da safe shi ya haɗa musu break ya kawo mata ta ci ta koma bacci. Bai tashe ta ba har sai da ya shirya zai tafi gurin aiki sannan ta tashi. A kwanaki biyun girkinta ya kula da ita kuma ya ba ta lokacinsa. Har mamakinsa ta rinƙa yi gane shi mutum ne mai sauƙi da son hira. Ba ta taɓa ɗauka yana da surutu ba sosai da son tsokana. Janna da ke kunyarsa a kwana 4 na girkinta ta sake da shi kamar ba shi ta tsana fiye da komai a rayuwarta ba. Yana tsokanarta su yi hira su yi dariya, har abinci tare suke ci. Wani lokacin har wanka yake cewa zai yi mata, ta yi ta mamakin rashin kunyarsa da muzuran da yake mata, ashe haka yake ba shi da ta ido. A da tana ganin mutum ne bagidaje wanda bai san wayewa ba. Ashe kallon kitse take yi wa rogo, mutum ne wanda ya san darajar mutum da kuma haƙƙin shi. Babu abin da ya fi burge ta in tana magana ko da wasa ne sai ya tattara duk hankalinsa gare ta. Tana son wanda zai damu da ita ya kula da ita tare da cike gurbin zama kusa da ita da ta rasa gurin iyayenta. Idan ya fita sai ya kira ta wai yana son jin tana lafiya. Wani lokacin in ya ishe ta da tsokana sai ta yi banza da shi. Amma ba zai kashe wayar ba har sai ta gaji da cin masa kuɗi ta kashe. Duk girkinta sai ya fita da ita sun siyo abu, wanda hakan ya ƙara masa ƙima.
Sanin dama baƙin kwaɗayi ne da ita. Mushrat ta shiga matsanancin tashin hankali sosai ganin yadda suka saba da juna, domin wata rana dariyarsa yake tashinta da rana. Sabon ya yi yawa sosai, ta sake da shi har ba ta jin kunyar taɓa shi ko kwanciya a jikin shi. Tunanin anya bai san ta a matsayin ‘ya mace ba ya kama ta. Ranar da suka dawo daga gidan Naren da daddare suka je, ta yi zazzaɓi. Yana fitowa a motar ta kama hannunsa ta riƙe shi tana nuna masa abu a wayarta. Kallon ta ya yi sai kuma ya kai bakinsa ya manna mata kiss. Dariya ta yi ta ruga da gudu wanda ya biyo ta da sassarfa. Hankalinta ya tashi matuƙa har ta ji ba za ta iya jurewa ba. Tabbas ya san ta a ‘ya mace, domin soyayyar da suke yi ba iya kawai nan ba ne. Hawaye sosai a fuskarta daidai lokacin da Janna ta buɗe ƙofar ta shigo da gudu tana dariya ta yi sashinta. Ajmal dariyarsa ta tsaya lokacin da ya ganta a tsaye tana hawaye. Zauji, ban taɓa tunanin akwai ranar da za ka juya mini baya ba, musamman kan yarinyar da ta gama shuka maka rashin mutunci. Look, dukkaninku matana ne, kuma ina da sani ba zan taɓa wulaƙanta wata akan wata ba. Ki kwantar da hankalinki mu zauna lafiya, na ba ki kulawa sosai. Allah sai ya saka mini na ha'inta ta da kai, ashe kana tarayya da wannan yarinyar? Ba ruwanki, wannan sirri ne tsakanin ni da ita. Ya ce tare da wucewa ya bar ta a tsaye cikin tashin hankali. Duk da Janna ba ta ji zafi sosai ba kamar ranar farko, amma ya sha raki da kuka. Abin da ta ji sam ba za ta iya ɗauka ba kenan saboda yana takura mata sosai. Wannan dalilin ya sa ta shiga fargaba da tashin hankali har ba ta son girkinta ya zagayo. Hankalinsa ya tashi sosai da sosai ganin raguwar mace ce, sannan ba ta da sirri sam, domin akwai ranar da ya dawo ya same ta da waya tana ba wa Shiffa labari. Hankalinsa ya tashi har bai san lokacin da ya daka mata tsawa ba, tare da karɓar wayar ya mare ta. Kin san hukuncin macen da take faɗin sirrin mijinta? Da girmana a idanun duniya za ki zubar mini da shi? Allah ya la'anci duk macen da take bayyana sirrin da Ubangiji ya rufe, kuma ya hani da a bayyana shi. To ni wallahi kar ka ƙara kula ni domin ba zan iya da muguntarka ba. Kuma gidan Hajiya Baba zan koma. Ta ce cikin tura baki tana kuka saboda matuƙar takura mata yake yi. Jikinsa ne ya yi sanyi ganin wata matsalar na neman shigowa. Babu yanda za a yi tana matarsa ya zura mata ido. Sam hakan ba zai yiwu ba domin ba ta a cikin matan da za a kalla ba tare da sun fusgi mutum zuwa gare su ba. Saboda ya gane ba wai jiki ne ko tsarin mutum ba, halitta ce da Ubangiji yake wa mace. Fita ya daga ɗakin cikin sanyin jiki, ganin ya fita ta ɗauki gyalenta ta fice zuwa gidan Abi. Da sauri ya fito jin tashin mota, ganin ita ce hankalinsa ya tashi, don ya san guduwa ta yi saboda girkinta ne yau. Kiran duniya ya mata ta ƙi ɗagawa, text ya tura mata. Shi ma bata karanta ba ballantana ta koma. Ɗaukar mota ya fice daga gidan yana tsoron tereren da za ta yi mishi. Shi kansa ya san Allah ya haɗa shi da mai bakin surutu mara hankali. Duk sirrin aurensu yana bakin duniya. Shiga falon Hajiya Baba ta yi ta kwanta kan kujera. Uban me ya kawo ki gidana? Ba iyayenki sun maida ke gidan shi ba? Ai na dawo nan ba zan ƙara komawa ba don na gaji da zaluncinsa. Da ki zauna ya kashe ki, munafuka macuci kawai, amma kin san Allah ba za ki zauna a gidana ba. Kar iyayenki su ce ni nake ɗaure miki gindi. Ni kuma ko me za ki min ba zan tafi ba. Ai ko za ki ga zallar rashin mutunci. Eh, gara naki da muguntar da yake mini. Ta ce a ranta. A fili kuwa kwanciyarta ta yi tana danna wayarta. Ajmal da ya shigo falon tsayawa ya cikin takaici yana kallon ta da take kallo hankalinta kwance. Wai me kika zo yi? Ya mata tambayar cikin takaici, ba dole ta gudo ba tunda zalunci kake mata. Babu ruwanki Hajiya Baba, ki fita harkata. Dole ka ce haka tunda na aura maka mata ka ishe ta da jaraba. Kunya sosai suka lulluɓe ta. Har bai san lokacin da ya ja hannun matarsa da ke masa turjiya ba suka wuce. A mota ji ya yi kamar ya kikkifa mata mari. Ke dai kin shiga uku, sam ba ki da sirri a rayuwarki? Janna, komai naki yana waje, hatta rayuwar aurenmu duk sai kin gama bayyana wa kowa. Hajiya Baba kika je kina faɗa mata sirrinmu? Eh, in ka ji haushi ka daina don ni ba zan iya wahala ba. Haka kika ce? Tunda haka ne daga yau kin ji na rantse miki duk wanda kika gaya mishi abin da nake miki, ɗauke ki zan yi na fita waje da ke, sai na gama wahalar da ke sai na dawo da ke har na tsawon wata 3.
Tab, kashe ni kawai za ka yi. Wallahi ba zan yarda ba, kuma in har za ka takura mini sai na faɗa. Don ba zan yarda ka kashe ni ba. Takaicin abin da ta faɗa ya sa shi yin shiru. Da yake girkinta ne da daddaren, har da mugunta ya haɗa mata don ta ji tsoro ta daina. Da safe kuwa ko karyawa ba ta yi ba ta kama hanyar Abuja da kanta ta yi driving don ba za ta zauna ya kashe ta ba. Mom da Dad suna ɗaki ba su ko fito ba, suna bacci. Kai jakarta ɗaki ta yi ta yi breakfast tare da yin wanka, ta yi kwanciyarta a falo ba tare da ta amsa wa miji da take mata tambayar lafiya ba. Mom da Dad suna fitowa suka ganta a falo kamar aljana tana kallo. Mom ce ta kalli agogo, 11:30 har da minti 3. Dad kuwa kasa magana ya yi, ya ƙarasa tare da kama ta. "Lafiya kika yi sammako haka? Kuma a jirgi kika zo?" "Driving ne na gudo don ba zan iya zama ya Ajmal ya kashe ni ba." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa.